أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai Allah ce
ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Allah ce wailul li kulli affakin asim. Wailun azaba ta tabbata li kulli affakin ga dukkan wani mai ƙarya, asimin ko mai yawan aikin laifi. Domin affak wato daga al-ifk, al-ifk kuma shine wato ainihin al-kadhib. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum. Al-ifku al-kadhib. Idan an ce affak siga ne ta mubalaga ala wazni fa'al, lalle mai yawan ƙarya. Akan ko ce mutum ya zama mai yawan ƙarya idan ya zanto yana yin ƙarya ya jingina ma Allah, yana yin ƙarya ya jingina ma manzon Allah, ya kirkiri zancen ƙarya ya jingina ma musulunci. Abinda babu ya ce akwai, abinda annabi bai shar'anta bai ce ya shar'anta, abinda annabi bai mustahabbantar ba shi ya mustahabbantar da ya zama affak, babban makareci kenan. Wailun azaba ta tabbata li kulli affak ga dukkan wani babban makareci, asim mai yawan aikata laifi. Domin asim ismul mubalaga ne na al-ismu, asim ala wazn fa'il wanda yake siga ce ta mubalaga, wanda ke zurfafawa, ma'ana kasirul ismi kenan. Yasma'u ayatin lahi ga fassara sa shine wanda yake jin ayoyin Allah tutla alaihi ana karanta masa, a madadin yayi imani da su, a madadin ayoyin su sa ya tuba daga sabo, a'a, thumma yusirru, sannan sai ya zarce akan aikin sabon. Yusirru bi ma'ana ya tamada, ya ci gaba da zartewa ba da baya, mustakbiran yana mai girman kai. Yau mu za a ce da kaza, yau mu za a ce da kaza, girman kai kenan. Manzo Allah ya fassara girman kai da cewa shine basrul haqqi wa gamtun nas, raina mutane da kuma kin karɓar gaskiya. Yayin da duk aka faɗi gaskiya kake karɓa, ka zama mai girman kai kenan. Matukar ta tabbata gaskiya kake karɓa, ka yi girman kai, ko kuma kake kallon mutane a raina dan matsayin da kake da shi, duk wannan girman kai. Manzo Allah kuwa yace ba zai shiga ba aljanna wanda duk ya kasance a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. To Allah ya tsare. Yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran, yana jin ayoyin Allah ana karanta masa sai ya doge yana mai girman kai, ka an lam yasma'aha, kai ka ce ma bai ji su ba. Ka an ka ɗin nan harfin tasbihi, an ɗin nan asalin ta annahu ne mukaffafa min as-saqila, wanda yake anna harfu tawkidin wa nasbin, hu din shine zamir sha'an. To amma sai aka shafe hu din kuma aka cire shaddar da ke kanta sai zanto ka an lam yasma'aha. Jimlar lam yasma'aha tana mahallin nasbi kenan, an gane ko? Wurin gaba ɗaya da suna ne mufradi ya zo wajen da sai samu nasba. Ka an lam yasma'aha, kai ka ce ma bai ji ayoyin ba, kai ka ce katakon da kake magana da shi gaban ka ya ji, kai ka ce katangar da kake magana, wato in har ya ji to kamar katakon nan ya ji. Ka an lam yasma'aha fa bashirhu bi azabin alim. Duk wanda shine dabi'a, wanda wannan shine dabi'ar sa, yi masa bishara da azaba mai radadi. Wa idza alima min ayatina, yayin da ya san wani abu, shay'an, wani abu min ayatina cikin ayoyinmu, ittakhadha huzuha, sai ɗauke su abun yau izgi. In an sanar da shi an ce Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, sai wannan ai sai irin ku ustazu, ga irin ustazu. Kamar yadda muka ji wani babban jami'in gwamnati wata rana a wata jiha ce, ba Barna bace ba, a wata jiha da ke makwataka da Borno, wani ko gwamna ne ko mataimakin gwamna ya je wata ma'aikata sai ya ga wani mutum da gemu da saje da menene, sai ce wannan ai sai dai ka tafi Zamfara, irin wannan shiga haka kaga cin mutunci. Ma'ana tun da ya ajiye gemu sai ya tafi Zamfara, kan ake shari'a, shi ba zai shari'a ba. Haka wani tambataccen gwamnati, ba a nan Borno bane ba, a can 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 wannan kan Allah ya yi Borno.
Riƙe ayoyin Allah a matsayin izgili, abin yi mai izgili, ittakhadha huzwa, ulaika lahum azabun muhin. Irin waɗannan kan suna da azaba mawulakanciya da za su tirsasa su da wulakantar da su. Min wara'ihim jahannam, gaban su jahannama na nan na jiran. Lafazin wara a larabci mun saba a ce baya, amma wara yana nufin gaba a larabcin alqur'ani. Idan an ce min wara'ihi ana nufin a gabansa. Wanda ya bar jahannama a baya, ma'ana ya riga ya wuto ta a baya, yanzu gabansa ba komai. Amma idan ba haka ba ne ba, ya ƙetare take nan. In ka fasara da baya, ma'ana ya ƙetare take. Min wara'ihim jahannam, jahannama tana nan a gaban su, tana zaman jiran su. Inna rabbaka labil mirsad. Ba haka ba ne ba? To wannan shine asalin yadda larabcin alqur'ani ke tafiya. A cikin abin nan, a cikin suratul Ibrahim, jerin ayoyin na kasa tuno ta farkon, amma dai Ubangiji ta'ala na cewa wa yatihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit, sai ce me? Wa min wara'ihi azabun ghalib. Min wara'ihi zai zanto ya ƙetare shi ko wanda zai zo nan gaba, wanda zai zo nan gaba, wanda yake cikin azabar ya tihi al-maut min kulli makan, dukkan wani sababin mutuwa yana zo masa ta ko ina, amma wa ma huwa bimayyit, ba zai mutu ba, haka zai dawwama. Wa min wara'ihi, wannan so mutaba kenan wannan, amma da abin da zai biyo gaba nan gaba, abin da zai zo nan gaba, azabul ghalib, azaba ce da ta foce. Ina fata an fahimta. Min wara'ihim jahannam wa la yughni anhum ma kasabu shay'an wa la mattakhadhu min dunillahi awliya. Jahannama na nan gaban su tana zaman jiran su. Wa la yughni anhum ma kasabu shay'an, duk abin da suka tara na dukiya ko mulki ko mukami, la yughni anhum shay'an, ba zai wadatar da su komai ba. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya, haka duk waɗanda suka riƙa a matsayin waliyai, mataimaka, masu ceto, a gobe ba za su wadatar da su komai ba. Shi fa ceto, in ka an ce wani zai cece ni, duk wanda zai cece ka ciko ne zai maka. To in ka an ce ai maka ciko, ma'ana kana da 70 cikin 100 a cika ma 30, kana da 80 cikin 100 a cika ma 20, kana da 85 cikin 100 a cika ma. Amma dan Allah, in kana da 30 zaka ce ai maka ciko? Kai da kake neman 100 sai kake da 30, ka iya cewa da Allah wani cika mu? Ni dai a yadda na fahimci ciko, sai in ka wuce rabi. In ka wuce rabi ko da ƙwaya ɗaya ne, kana da 51 cikin 100, sai ka ce a cika mu. Ma'ana domin abin da za a baka bai kai wanda kake da shi da yawa ba, wanda za a baka kaɗan ne. To shine fa matsayin ceto. Duk wanda zai cece ka, ciko zai maka. To sai kake aiki, kake jira kuma a yi maka ciko. Me kake jira za a cika maka aslan? Don ka'idar ceto, ba a ceto sai wanda Allah ya yarda da aikinsa. Farkon abu kafin Allah ya yarda kai zanto baka kafirci, dan Allah ce la yarda li ibadihi kufr, da dai ba ya yarda da kafirci. Dukkan wanda ya mutu akan kafirci, akan shirka, akan barna wanda take ta fitar da shi daga musulunci, ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Amma wanda ya mutu da gyararriyar aqida da imani ingantacce, illa iyaka an samu tikar cikin ayyuka, to ceton mai ceto zai masa amfani. Sannan dukkan wanda ya mutu ya kasance sabansa tsakanin shi da Allah ne, ba sabo tsakanin ka, ceto ba zai maka amfani ba in dai sabo ne tsakanin ka da mutane. Ka yi wawa ne dukiyar wane, ka ci kuɗin wane, ka zubar da jinin wane, ka kashe wane, ka yi wa wane ta'addanci, ina ne ceto zai maka wannan? Dan abin da za a yi ba za a fara magana ka shiga aljanna ba sai ka biya. In za ka biya kuma naka na da za a ɗauka, da shi za a biya. To kana neman ciko sai aka kara zartarewa, ina mutum zai kai labari? Ka zalunci mutane da yawa. Dan haka wallahi kar waɗansu, dan wallahi malamai suna damfarar waɗansu da yawa, waɗansu daga cikin malamai makiya Allah suna damfarar waɗansu da yawa, ko jami'an gwamnati ko ƴan boko ko ƴan siyasa, waɗanda suka ga cewa ba su da karatun addini mai zurfi, sai sun damfarar su. Kai komai, ai ba komai, ai wannan mai sauƙi ne, Allahu ghafurur rahim, ai ba komai, za a yi addu'a. Ma'ana kai sako za a yi addu'a. Daidai yake da ka kalli Obasanjo ka ce da shi zan je in shiga kamar in haɗo sojoji in zo in yaƙe ka, amma in na ci nasara shi kenan, in ban ci nasara ba amma ka yaƙe mu. To ya maka? Ai babu wani shugaba da zaka ce masa zan yi laifi amma in na yi ka yaƙe. A zo za a naɗa ka kwamishina, sai ka ce eh to zan sace kuɗin talakawa, ba za a yi aikin da duk kai alkawari ba lokacin yaƙin neman zaɓe, amma dan Allah in na yafe, in na yi maka yafe. Gwamnati ne na ƙarshe da ya faɗa ka. To shi ke da wai sai a saba Allah, sai a ce Allah ya yafe. Kuma da aka ce yafe ba na jiya da shekaran jiya ba, A'a, an yi na jiya da na shekaran jiya, ma ana yi gobe za a ci gaba da yi, amma dai ya yafe. Wani irin tunani muke da shi? Me muka mai da Allah din kamar wani abin wasa? Ita istighfari da tuba fa, abin da wannan ke nufi, kayi abu jiya ko shekaran jiya ko watan jiya, yanzu yau sai kake cikin nadama, kake cizon yatsa, me yasa ne kaza? Lalle ban kyauta ba, me yasa ne kaza? To shine sai kai istighfari. Lokacin da kake istighfari kana maganar a yafe na jiya ne tare da niyyar gobe ba za ka tsara ba, to sai istighfari ta maka amfani. To amma na jiyan baka da na sani akan kayi, kana garan gobe ma in ka fita ofis zaka sake wata tsere, wai kuma amma a yafe a yau. Wannan wani irin istighfari ne? Sai a zo a baka tarbi ka je kai hijja, kana wahalar da kanka ne, kana da kwan itace, kana da kwan roba, amma Ubangiji ba zai saurare ka ba. Ka zalunci mutane ka ce ya ce, in saban kai da shi ne sai ya ce, amma ka zalunci bayan Allah sai ka biya. Duk wanda yake so a yafe masa idan yayi cuta, to yayi maza maza ya nemi mutanen da zai cuta ya ce su yafe masa. Misali cikin waɗanda suka taba riƙe makamai, in mutum ya san yayi sata a matsayin jiha, a matsayin karamar hukuma, ba sai ya shiga gidan rediyo ce ya al'umma jihar Borno, wallahi akwai tayar miliyan 5 ɗinku na yi sama da faɗi da ita, ina fatan ku yafe min, na tuba, dan Allah ku yafe. Idan jama'a duk suka ce sun yafe, shikenan zaka je kiyama a wanke, zaka je kiyama katas, baka da matsala gobe kiyama ka. Min wara'ihim jahannam wala yughni anhum ma kasabu shay'an wala mattakhadhu min dunillahi awliya. Abinda suka tara na dukiya ba zai wadatar da su komai ba, haka waliyai da suka riƙa dan su tallafa musu, dan su cece su, ba za su wadatar da su komai ba a ranar tashin kiyama. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wanda take mai girman gaske. Mutane suka ce ba za su yafe ba, to sai ka sanya za ka sai ka zo ka biya su. Kaddarorin ka nawa ce, da gida da ka saya a Abuja, da motoci da ka saya ka ɓoye, da hannun jari da ka saya a waɗansu kamfanoni na Ingila ko na Faransa, akawun ɗinka da ke Switzerland, duk sai ka je ka ciro, sai ka zo ka mayar wa jama'a dukiyar su, ka zo ka mayar baitul malin gwamnati, shi ma sai ka je kiyama lami lafiya. Amma wallahi kun dare ƙarshen rantsuwa kenan, bari ma mu ƙara da tallahi. Kai ka san Bahaushe ce wai tallahi ittan kabari. To wallahi tallahi in ba ɗaya daga cikin biyun nan kai ba, ba wanda ya isa ya roƙa ma Allah ya yafe maka. Saboda annabi ya faɗa cikin hadisi, ka nemi a yafe ma daga yau ko ka mayarwa da mutane haƙƙin su, in ba wannan kai ba ranar tashin kiyama manzo Allah ce inna ma hiya alhasanatu was sayyi'at, ayyuka na barna da kuma ayyuka na kirki ake awo. Duk wanda ka zalunta ko da kucika ko da kwandala ɗaya, sai a ɗauki ladan sallarka ko ta farilla ko nafila, azuminka, aikinka na alkhairi, sai a ɗauka sai a biya shi. Wancan ma ka zalunce shi, a ɗauka a biya shi. In ayyukan ka na ladan suka kare, mutanen da ka zalunta suna da yawa ko kayan zalunci na da yawa, kayi fashi a hanyar Dambuwa, kayi fashi a hanyar Damaturu, kayi fashi a Niger, kayi a Najeriya, kayan kan aljihu a can, ka sace takalmi a can. Wallahi wata rana a nan ƙofar masallaci aka sace mu takalmi, ka sace takalmi a can. Kuma muka ce duk ba mu yafe ba, misali muka ce duk ba mu yafe ba, sai a ta ɗauko ladan ka na ibada kuma sai ana ta ba mutanen da ka zalunta. In ladan ya ƙare karraf saboda kayan sun yawa, har yanzu baka gama biya ba, kuɗin suna da yawa, abin da ka sata miliyoyi ne, sun wuce hankali, ran da kake yana da yawa. To sai a ɗauko ayyukan zunubin da mutanen nan suka yi sai a ɗora maka, sai kuma a kora ka wutar jahannama. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Duk hadisan nan suna nan cikin Riyadus Salihina, babin da yake magana kan raddul mazalim, Riyadus Salihina. Amma inda barna take sai dai malamai su muku rubutun sha kusa, wai ka sha idawa kafa 100 kai arziki, shi fa bai da koko baka same shi ya haddace Qur'ani. In ana yin kafa 100 a arziki shi sai nawa? Ba sai dubu ba ya zama kai. Sai ka kuma ta je wurin malami boka, wallahi da zoben ta na zinariya da awarwaranta da sarkar wuyarta da lesin da ta sa ko wani yadi mai tsada, wallahi in ana cinikin mutum kila zai sai wannan malami. To wa ma ka je wurin sa neman wani arziki, ko ka ga mutum ka je da babbar mota ka je wurin boka neman arziki, yau da ya san inda arziki yake zaka same shi a wajen, tun yayi gaba. Amma bai sani ba, yana zaman jira sai ka zo.
Kuma da yake tsafi suke, wallahi tallahi tsafi suke. Don me tsafi? Idan ka zo ya ga babba ne kai, ya san yadda zai damfare ka. Sai ya ce ga ruwa nan ka sha, a miƙo maka ruwa, ce malam ya ce ka sha. Ka je wurin malami kuma duk umarnin da ya ma a lokacin sai kai. Idan ka ɗan sha ruwan ka rage, sai ya ce zubar da sauran. Sai kai ruwan ya zube ya ki zubewa. Ka kifa kwanon ruwa ya ki zubewa fa. Kaga wannan shimfiɗa ce dan saboda duk abin da ya faɗa maka ya. Idan ya ga dama zai iya buɗe ma ƙofar sa kale ko mutane kamar gasta a kaba suna tawar, kuma duk tsafi mai rufa idan ne. Idan ya ga dama zai iya nuna maka gadon zinari, kuma duk tsafi mai rufa idan ne. Aljanu suke musu irin waɗannan hidimar bisa ga sharɗin a kowane yini sun waratsewa aljani su jira ɗaya ko biyu, bisa ga sharaɗin a kowane yini cikin salloli guda biyar da za su yi, su yi huɗu, ɗayar su bar ma aljanin. Ai ya san hudun ba za su yi musu amfani ba. To shi kenan sai su dambar mutum, sai ga mutum ya rikice, kai ai malanta sai wani tsafi ne, bai malami ne ba. Kuma wallahi idan ka riƙe zikiran annabi kana yi safa da yamma, yau ka duba ba yahude a lokacin annabi, ga yahudanci ga tsafi, amma aka saukarwa da annabi kula zai suka warware masa matsalarsa. Wannan kula uzan kuma har yanzu tana nan, ayatul kursi tana nan, amanar rasulu tana nan. Ka tashi cikin dare bayan kayi shafa'i da wutri, ƙarshen abin da zaka yi, ka zo kwance barci, ka karanta ayatul kursi, ka karanta amanar rasulu, ka karanta kula uzai ɗin nan, kula uzu bi rabbil falaq bi rabbin nas kafa uku uku, kul huwallahu kafa uku, ka toba an ka shafe jikinka, ka kwanta, ba abin da zai same ka. Duk wani tsafin mai tsafi tun yaushe za su sanar su ce ai ba za a sake yin karatu ba, daga bana dai an kare wannan karatun na masallaci kaza, sai an gama. Ya so nawa ina Kano wani zai buga waya daga nan, assalamu alaikum, gidan malam Jafar ne? A ce gidan ne. A ce wai gaskiya ne malam ya mutu? In ce a'a, ni ne Jafar din yanzu nake ba magana. Wai malamin sa ya ce masa a wannan daren zan mutu. Eh, malamin sa ya ce wai ya gama aiki, ya ja ta bajada, ya ja wane, ya ja tafaka rabbuka, ya ja baro uwa uba, ya ja ya iya bangon dutse a wannan. Wallahi in karki Allah ka gama, wallahi in karki Allah ka gama. Yanzu to ka kulla alaka da littafin Allah, alqur'ani mai girma, ba wani abu, ba wani tsafi. Su su tsafi, kai ka riƙe Allah, la yuflihu sahiru haythu ata. Duk inda kake kana karatun Qur'ani, yau ya za a yi da kai? Waye isa? Wanda isa. Duk inda kake kana karatun alqur'ani, waye isa kai? Zikiran manzon Allah, hadisan manzon Allah, dare da za ka kwanta hadisi, za ka kwanta ka tashi hadisi, kana cikin mota hadisi. Tahaddusan bi ni'matillahi. Ina faɗa muku ba dan alfahari ba, sai dan Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Idan Allah ya maka ni'ima ka faɗa ba dan alfahari ba, Allah ya sani ba dan alfahari ba, dan dai tunatar da mutane ni'imar Ubangiji. Ma'ana in dai ka ɗauki wannan kasa a gaba, kenan ka riga ka huta. Daga nan in zan tuka mota in tafi Kano awa 5 ko awa 5 da kaza, zan iya izu 30 a hanya. Yau wani mai tsafi zai turo baya sun tasiri a kanka. Daga nan in zan tafi Damaturu awa 1 ɗin nan, cikin kowane minti 10 zan iya yin izu 1. To minti 10 cikin awa ta shiga nan to nawa? To shida. Ma'ana izu ne kenan? Shida. Karatun da yake ba na gudu da yawa ba, da tajwidi da gunna da meye. Shike sai kuma ne zai ce zai maka dan yayi tsafi ya me ya saki tantabaru ya binne raƙumi da zai sai ne. Min wara'ihim jahannam wa la yughni anhum ma kasabu shay'an wa la mattakhadhu min dunillahi awliya wa lahum azabun azim. Kalla tabi hada
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Allah ce haza ismul isara ɗin nan alqur'ani kenan, hudan shiriya ce. Ha ha tanbihi kenan, zatin shine ismul isara, hudan sai zanto shine kabar za kuma mutu da kenan. Wannan alqur'ani da kuke ji da gani shiriya ce. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin ubangijin su, lahum azabun min rijzin alim. Ma'ana lahum azabun alimun min rijzin, suna da azaba mai radadi ta azaba. Wato aka ninninka azaba kenan, kamar ninkin azaba aka yi musu kenan.
Tallafi.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu allazi sakhkhara lakum al-bahra, Ubangiji shine wanda ya hore muku teku, wato ruwa da ke cikin duniya. Idan ka ɗauki map ɗin duniya sai ka ga inda ruwa yake ya fi inda fako yake, kasa take yawa. Sakhkhara lakum al-bahra, ya hore muku wannan teku, litajri al-fulku fihi bi amrihi, domin jiragen ruwa su rinka gudana a cikinsa daga wannan kasa zuwa wancan kasa, bi amrihi, da tsarewarsa shi Ubangiji, ko da umarninsa shi Ubangiji, da izininsa. Wa litabtagu min fadlihi, kuma domin ku rinka nema daga cikin falalatarsa, ku shiga cikin teku din ku kamo kifi, ku shiga ciki ku yi iyo, ku samo ma'adanai, sannan kuma ku shiga ku yi sufuri daga wannan gaba zuwa wancan gaba. Abinda ake buƙata a can ku kai, abinda ake buƙata a nan ku ɗauko daga can ku kawo, shine walitabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku yi godiya ga Ubangijinku. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, Allah ya hore muku duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, jami'an gaba ɗaya, minhu, daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar. Ubangiji ta'ala ya baku, ya hore muku abin da ke cikin sammai da ƙasa duk gaba ɗaya daga gare shi. Inna fi dalika, lalle a cikin hakan, la ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke zurfafa tunani. Talatin.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Kul, ka faɗa, lillazina ya'maluna, ay qul lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ka ce da su yaghfiru, su rinka yafewa mana, lillazina la yarjuna ayyam Allah, game da waɗannan da ba sa fatan haɗuwa da ni'imomin Ubangiji. Ayyam Allah ana nufin ni'amahu subhanahu wa ta'ala. Wadanda suka ce ayyamahu bi ma'ana waqa'i'a. A taƙaice dai ayyam ya iya yiwa ana nufin ni'imomi, ya iya yiwa ana nufin dangi na azaba. Ya danganci a jerin wani kalmomi ne kalmar ayyam din ta zo idan an ce ayyamul lahi. A can cikin suratu Ibrahim Allah ce wa zakkirhum bi ayyamil lahi inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Ayyamin lahi a can gurin ranaku na azaba da Allah ya jarrabi Adawa, Samudawa da sauran kafirai da suka wuce. Amma a nan allazina la yarjuna ayyam Allah, irin waɗanda ba sa fatan ni'imomin Ubangiji, kafirai kenan, ba su yi imani ba, ballantana imanin ya sa su fatan ni'imar Ubangiji gobe kiyama. To ce da mummunai su rinka yafewa in kafirai sun yi masa wani abu ba daidai ba. An faɗi wannan magana ce daidai lokacin da ba yi umarnin jihadi ba, daidai lokacin da Allah ke cewa annabi fasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, fa'fu wasfahu hatta yati Allah bi amri, fasfahi as-safha al-jamil inna rabbaka huwa al-khallaq al-alim. Dukkan waɗannan kafin ai umarni da jihadi. Amma bayan suratul Tauba ta sauka sai aka ce fa idan salaqal ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasruhum waq'udu lahum kull marsad, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Ayat ta kobi ta sauka sai aka ce babu wannan cewa ya afwa ya afwa. Faɗawa waɗanda suka yi imani cikin mummunai tun lokacin suna ɗan kaɗan, yaghfiru, su rinka yin yafewa, su rinka afwa, lillazina la yarjuna ayyam Allah, game da waɗanda ba sa fatan ni'imar Ubangiji, su ne kafirai. Liyajziya qauman bima kanu yaksibun, domin Allah ya yi sakamako ga su waɗansu mutane, su ne kafirai, bima kanu yaksibuna, dangane da abin da suka kasance suna aiwatarwa na aiki. Man amila salihan, dukkan wanda ya aikata aiki na gari, fa li nafsihi, to fa yayi ne dan kansa. Wa man asa'a, to dukkan wanda ya mummunan aiki kuwa, fa alaiha, sakamakon na fadawa ne kansa. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan ya zuwa ga Ubangijinku ne za a mayar da ku.
Da kun so da kun ki, kusa ko a nesa.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ubangiji ce walaqad ataina bani Isra'ila alkitaba, hakika mun baiwa banu Isra'ilawa littafi, shine littafin da aka turo Annabi Musa alaihi salam da shi, wal hukma, kuma mun ba su hukunci. Waɗansu malamai suka fassara hukunci da cewa shine alfahamu fil kitab, fahimtar littafin da aka saukar. Waɗansu suka ce al'amalu wal qada'u bima fil kitab, yin alƙalanci da yin aiki da abin da ke cikin littafin shine al-hukum. Atina bani Isra'ila alkitab, banu Isra'ila mun ba su littafi, wal hukma da hukunci, ko mu ce fahimta ko mu ce aiki da littafi, wan nubuwa, sannan mun ba su annabta, wa razaqnahum min at-tayyibat, mun arzuta su daga cikin dangin daɗaɗan al'amura na ci da sha, wa faddalnahum alal alamin, ko mun fifita su akan mutanen zamanin su. In banda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai da wuya a samu gida mai babbar darajar da ta wuce gidan wato Yaqub, dan a nan ne banu Isra'il suke gaba ɗaya, saboda yawan annabawa da ke cikin gidan, saboda yawan sarakuna da ke cikin gidan. Shi yasa fassarar al-hukum a nan, duk da cewa wadansu suna fassara shi da cewa fahimtar littafi, ko su fassara shi da cewa al'amalu bi fil kitab, aiki da littafin, amma za mu iya fassara shi kuma da mulki, domin hukunci na ɗaukar ma'anar mulki. Dan Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka. Kaga an ba su annabta, an ba su mulki. Kaga ai bai ci karo da abin da ke nan ba, wato ainihin atina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa. Kalmar al-hukma a nan sai ta zanto ita ce muluk da ke can, wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yuti ahadan min al-alamin, shine kuma faddalnahum ala al-alamin da ke nan gurin. Wa khairu ma yufassaru bihi al-Qur'an al-Qur'an. Mafi kyan abin da zaka fassara Qur'ani da shi shine Qur'ani ko hadisi, ko ba haka ba? Kullu auratayya tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu kila zai fi fitar da ma'ana. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala ya yi albarka ga zurriyar gidan Yaqub, domin Isra'il din shine Yaqub. Ya yi albarka a gidan ta hanyar annabta da kuma mulkin duniya ya ba su, kuma ya halatta musu daɗaɗan al'amura, sannan ya fifita su akan kowa daga cikin zamanin su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shine mafificin kowa, shine mafificin dukkan wani bani Adam, shine mafificin dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. Sai Allah wa atainahum bayyinatin min al-amri, mun ba su hujjoji min al-amri na umarnin da kai muka yi musu, wato mun ba su hujjoji da za su kare kansu min al-amri na wahayi. Famastalafu, amma ba su saba da juna ba, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum, sai bayan ilimi ya riga ya zo musu, haka kawai dan zalunci a tsakaninsu da juna. Ma'ana sun kangare ma gaskiya ne ba dan ba su fahimci gaskiya ba, a'a, sun san ita gaskiyar ita ce, amma saboda zalunci, saboda ba daga gidansu ta fito ba, da haka ba su yarda da ita ba. Duk Yahudawan duniya da dukkan ƴan mishan ɗin duniya wanda suka karanta littafin su hakikanin karatu sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani. Amma me yasa Yahudawa suka ki karɓan bakuncin sa? Saboda suna ganin ba dan kabilar su ba ne. Me yasa Nasara ba su yarda da shi ba? Saboda ba dan kabilar su ba ne ba. Shine baqiyan bainahum din dan zalunci. To haka yau da dama daga cikin mutane, yayin da kake faɗin gaskiya, in ka faro jumla kafin ka kai ƙarshe ko iya karasa tare su, amma illa tun da kai ba nasu ba ne ba za su yarda ba. Baqiyan bainahum kenan, ko dan wata buƙata ta duniya, ko dan wani girma, ko dan wani mukami da suke samu na duniya, ba sa son su faɗi gaskiya. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamah, lalle Ubangijinka zai hukunci tsakanin su ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, dangane da abin da suka kasance suna saɓani cikin sa.